Gashi ta zama so choosy akan abinci, duk hankalin shi ya tashi. Washe gari da sassafe ya fito, lokacin Ajida na bacci, ya tafi can gidan. A ɗaki ya tar da Batul kwance. Kallo take yi amma gaba ɗaya hankalinta baya wajen. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta jiya na. Gaba ɗaya haushin shi take ji, ɗauke kai tayi kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da abin da take. Hawaye kan gadon ya ɗaga da cak ya ce, "Wannan shari'an haka kuma fa? How is my baby?" Ya faɗa yana shafa cikinta. Daidai na Farida ta shigo riƙe da ɗan tray da glass cup a kai. Haɗa rai tayi ta ƙaraso ciki tare da gaishe shi, bai amsa mata ba sai ma harara da ya bi ta da shi. Zumburo baki tayi ta cewa Batul, "Gashi." Ta juya za ta fita, kai Batul ta kaɗa mata kawai don kunyan yadda ta zo ta same su ta ji. Farida na fita ya juyo da Batul ya ce, "Hey, bana son wannan silent treatment ɗin mana. Shout and yell ya fi min da wannan shirin da kike ma." Kamar ba ita ya yi maganan ba. Ta sake ɗauke kanta. A hankali ya fara mata magana ya ce, "Hear me out. Kin ga Ajida ce fa ba ta jin daɗi, shi yasa ban dawo ba jiya." Kuka ta fashe mishi da ta shiga tura shi daga jikinta, ta ce, "Ai ni lafiyar ce da ni, ka koma wajen ta tunda nata lafiyan ya fi damun ka." Dariya ne ya kubce mishi ganowa da ya kishi ke damunta. Dan ta ƙara ƙarfin kukanta, janyo ta yi jikin shi ya rungume. Ya shiga lallashinta, da ƙyar ya samu ta shiru. Sai wajen 10 ɗin safe ya fita siyo mata abubuwan da ta lissafa mishi za ta ci. Ya fita ya samo mata. Lokacin da ya dawo gida, a falon ƙasa ya tadda Farida zaune tana kallon TV. Ya ce mata, "Amma ta ce min Monday zaki resuming school, don haka nan da kwana 4 zaki koma." Ta ce eh. Har ya fara tafiya ta ce, "Ya Abu, wayoyin mu a gidanka, don Allah ka kawo mana. Ko jiya haka Batul ta yi ta amai kuma na rasa wanda zan faɗawa don babu waya." Har ran shi ya ji aman da Batul ta yi don ya san tana wahala sosai, amma ya ƙi nunawa, ya dake ya ce, "An ƙi a kawo ɗin. Da uban wani ne ya sa ki barin can? Wai da uban wani ne ya sa ki bari can?" Ya haura sama ya bar ta nan zaune. Kullum haka yake yi, da sassafe zai zo ya duba ta har sai ya sa ta yin bacci yake komawa wajen Ajida. Ajida ma bata sake mashi maganan Batul ba, ko tambayan shi inda take bata yi ba, don mom ta ce mata an kwantar ta kwantar da hankalinta. Cikin kwana 2 za a yi maganin Batul. Farida kuma ce mata yayi ta koma Nigeria. Bayan kwana 3 ana gobe Farida za ta koma. Da yamma Batul na baccin ta a ɗaki. Ita kuma Farida na gefenta tana chatting da Affan ɗinta, sai murmushi take yi a abinta. A firgice Batul ta farka tare da sakin ƙara. Farida da ke gefenta ta miƙe a ruɗe ta riƙo ta tana tambayar ta. Ta ruɗe ta riƙo ta tana tambayar ta ko lafiya. Kasa yi mata magana ta yi sai riƙe cikinta da ta yi ta sulale ƙasa tana yarfa hannu. Hankali tashe Farida ta shiga neman layin Abu Turab, don ko 2 hours bai yi da barin gidan ba. Baccin ma da take yi a jikin shi ta yi sannan ya kwantar da ita. Ya fita. Kullum a rana yakan shigo sau biyar, kuma da sassafe yake shigowa. Wata rana sai dai ta farka ta ganta a jikin shi. Kwana ne kawai baya yi. Kuka Farida ta fashe da ganin har ya katse bai ɗauka ba. A karo na biyu ne ta kira, yana fara ringing ya ɗaga. Cikin kuka ta faɗa mashi abin da ke damun Batul. Bata gama ba ya katse wayan cikin tashin hankali. In few minutes ya iso kamar dama can yana area. A guje ya hawo sama, ganin Batul riƙe da cikinta tana ta murƙusu ya sake tada mashi hankali. Nan ya rungumo ta ya shiga tambayar ta me ke damunta. Take cewa komai sai kukan da take yi tana riƙe da cikinta. Duk yanda ta so ya so ta yi magana ba ta yi ba sai juye-juye da take yi. Shi da Farida duk hankalinsu tashe yake sosai, ganin sai gaba abin yake duk ya ruɗe. Farida ke ta hawaye ta yi ƙarfin halin cewa, "Ya Abu, mu kai ta asibiti don Allah, kar wani abin ya same ta." Sai lokacin tunanin hospital ya faɗo mishi. Ko sakan ɗaya bai ƙara ba ya ɗauke ta cak ya waje da ita. Mota ya sa ta, shi ma ya shiga ya ja motar, duk hankalinsa tashe. A gurguje doctors suka karɓe ta suka shiga duba ta. Duk iya ƙwarewarsu sun nuna amma ba su ga komai ba. Haka suka haƙura suka yi mata allurar pain reliever. Suka ƙara mata ruwan don ganin yadda ta ji jiki ta jigata har ta faɗa. Daga ɗan lokacin da likitocin na fita ya taso ya rungume ta yana sake tambayan ta. Ta faɗa mashi inda ke mata ciwo. Duk yanda ya yi da ita ƙin ciya komai ta yi sai kukan da take tana juye-juye. Iyakar ruɗewa ya ruɗe Farida har fuskar ta ya kumbura tsabar kukan da ta sha. Shi kam ji yake yi kamar ya cire mata ciwon ya dawo da shi jikinsa. Farida ce ta matso gaban gadon ta riƙe hannunta ɗaya ta shiga tofa mata addu'a a hankali. Ta kusa minti 15 tana mata addu'a, ko Abu Turab bai san abin da take ba. A hankali ta fara tsaida kukan da take yi, jin ta fara samun relief. Har dai ta yi shiru ta yi lamo jikinsa tana sake numfashi. A hankali ya ɗago kanta yana kallon idonta da ya kumbura tsabar kukan da ta sha. Cikin sanyin murya ya ce, "Fatima, don Allah tell me me ke damun ki, ina ke maki ciwo?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta nuna masa cikin ta ce, "Ciki na ke min wani iri." Rungume ta yi tsam jikin shi kamar wacce za a ƙwace ta. Ya dinga raɗa mata sannu a hankali. Tana nan rungume jikin shi har ta yi bacci. A hankali jin numfashinta ya sauka kaɗan kaɗan, alamun bacci nata ya fara nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke, amma har lokacin tana nan kwance jikin shi, bai kwantar da ita ba sai bayan 15 minutes, sannan a hankali ya ɗan ɗago ta daga jikin shi ya kwantar da ita kan gadon. Kallon ƙaramin cute face ɗinta ya tsaya yi yana lumshe ido. Ciwon rana ɗaya amma duk ta faɗa ta rame, dama can ba wani jikin.
Bane da ita, sai haske da ta ƙara. Ya fi 5 minutes idon shi na kanta. Daga baya ya ɗauke idanun shi ya sauke su kan Farida da ke tsaye gefe, duk ta yi sanyi, ce, "Ta ci wani abu ne bayan na fita?" Kai ta girgiza mishi hankali ce, "Babu abin da ta ci, ko baccin da ka sa ta ta yi ma bata tashi ba. Kawai ina kwance na ga ta miƙe ta riƙe cikinta, shine ta ce yana mata ciwo ne." Kallon Farida kawai yake har ta shiru, sannan ya sa hannu cikin gashin kanshi masu tsantsi da ya baje su ce, "Take care, I'll be right back." Daga haka ya fita daga ɗakin. Har ya dawo bacci Batul ke yi. Farida na zaune kan kujera, ta jingina kai ta baya, ta tsura ma Batul idanu. Tausayinta kawai take cikin ranta, ji take kamar ta fasa komawa gobe ko kuma su tafi tare. Motsin ƙofar da ta ji ne ya sa ta duban wajen. Abu Turab ne ya shigo riƙe da paper bags a hannayen shi. Har ya ƙaraso cikin ɗakin sannan Farida ta miƙe tana mishi sannu da zuwa. Ta anshi kayan da ke hannun shi. Zama ya daga kan kujeran, idon shi na kan Batul ɗin, sai da Farida ta ce mishi sannu da zuwa yaya. Sannan ya dube ta ba tare da ya amsa ba, ya jiyo mata tambayar, "Ta tashi bayan na fita?" "No, bata tashi ba. Baccin da take yi tun ɗazu." Bai ce mata komai bai juya ga kallon Batul ɗin da yake ji kamar ya cire mata ciwon gaba ɗayan shi ta huta. Hannunta da babu drip ya kamo cikin nashi ya riƙe gam, yana jin wani feeling na circulating dukkanin nerves ɗin shi. A hankali ya juyo da Farida ya ce, "Kin ci abinci ne?" Ta kaɗa mishi kai alamar a'a. Ya ce, "Gashi nan, ki duba bags ɗin nan." Ya yi mata nuni da bags ɗin da ya shigo da su. Bags ɗin ta janyo ta shiga bubbuɗe su, taɓa baki ta yi ganin irin abincin da ya siyo musu. Ita ba ta cika son jagwalgwalan Turawa ba. Daga ƙarshe dai pasta with lamb raguta ta ɗauko ta ajiye gefe. Kallon Abu ta ce, "Ya Abu, in ciro maka?" Kamar mai nazari shi yake kallon ta, sannan ya girgiza mata kai ya ce, "No, I'm okay." Ba ta yi mishi musu ba, ta koma kan kujera ta shiga cin abincinta. Sai da ta gama ta yi disposing bags ɗin, ya ce mata ta miƙo mishi ruwa. Fridge ɗin ɗakin ta buɗe ta miƙo mishi bottle ɗaya. Bayan ya buɗe, har lokacin hannun shi na cikin na Batul, yana jin yadda ke kaiwa da komowa. Ba su fi 30 minutes ba bayan nan ta buɗe limsassun idanunta, a hankali kanshi ta fara sauke, sai da ya ware shi ma ya matso kan gadon ya ɗago ta, sai ji ta yi ya rungume ta jikin shi. Ya kai minti 2 rungume da ita, bata yi ƙoƙarin ƙwace kanta ba har sai da ya sake ta ya ɗago haɓar ta ya ce, "Ina ke miki ciwo yanzu, Fatima?" Murmushi ta yi mishi kawai ta shiga ƙoƙarin tashi ta zauna. Da kanshi ya ɗaga ta ta zauna yana making sure bata takura ba. Ganin yadda Farida ta tsaya tsuru tana kallon ta ya bawa Batul dariya, ta ce, "Hey, what's up? Duk kin zama wata iri." "I'm okay fa." Murna ne ya cika Farida, ta yi maza ta dawo kan gadon ta zauna ta ce, "Don't get sick, please. You scared the hell out to me, please. Kin ji?" Murmushi ta kamar ba ita ke cewa ciwo ba ɗazu. Sannan ta kalli Abu da ke lumshe ido yana buɗe su yana kallon ta. Ta ɗan shaga fuska ta ce, "Mu tafi gida ya Abu, ni ba na son asibitin nan." Kai ya girgiza mata ce, "No, sai kin faɗa min me ke damun ki. Ba za mu tafi ba mu san me ke damun ki ba." Da rai ta ce, "Ya Abu, ni fa na warke, mu tafi gida." Ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa kan gadon. Hannunta ya riƙo ya ƙura cikin wani irin murya ya ce, "Fatima, Fatima mana, I want you to fully get better. Ba na son kina shan wahala kamar na yau. Na fi so ki zama under medication, under proper care, kin ji?" Zumburo mishi baki ta ce, "To fa na warke ni, ba zan sake rashin lafiyan ba." Ido kawai ya zuba mata, yana son ta gano abin da yake hange, amma baya son stressing ɗinta tunda ba isasshen lafiya ba ne da ita. A sanyaye ya ce mata, "Ina zaki yanzu?" Ta zumburo mishi baki ta ce, "Toilet." Toilet. Da sauri Farida ta miƙe ta riƙo ta tace, "Mu je in raka ki." Kai ta kaɗa ta ce, "Zan fa iya da kaina, na warke." Kamar jira yake ta rufe baki ya sunkuce ta yi toilet da ita. Ita ko sai wuntsula kafa take yi. Ya sauke ta bai bi ta kanta ba har sai da isa toilet ɗin sannan ya ajiye ta a hankali. Dan murguɗa mishi bakinta ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "To ka tafi." Wani irin kallo da ya mata ya sa ta yin shiru ta kasa motsi. Ganin ta nemi waje ta tsaya ya sa shi ƙarasawa gabanta ya shiga ƙoƙarin ɗage mata skirt ɗinta. Ihu ta fasa ta riƙe skirt ɗin da ƙarfi ta ce, "Ba fa komai zan yi ba, alwala nake son yi." Kallonta kawai yake yi sannan ya kama ta suka koma gaban hand wash ɗin. Kamar wata yarinya shi ya mata alwalan. Bags ɗin da ya shigo da su ya janyo bayan ya sa ta ta zauna kan gadon. Bag ɗaya ya ciro mai ɗauke da melted custard toast da lamb kebab salad. Da kanshi ya bata abincin har sai da ta ce ta ƙoshi sannan ya ce ta yi sallah, sai kuma ya fita wajen doctor ya yi maganar discharging ɗinta. Bai jima ya shigo, lokacin har ta idar da sallah suna hiransu da Farida. Bai ce musu komai ba, ce musu yayi za su tafi. Murna Batul ta shiga yi idan ta tsani asibiti ita kam, don ta tsani asibiti ita kam. Da murnar ta shiga gaba kamar ba ita aka kawo a galabaice ba. Driving yake yi amma duk bayan seconds 5 sai ya juyo ya dube ta. Cikin lokaci kaɗan suka isa gida.
Lokacin ana kiran Maghrib, sai da suka yi sallah sannan suka kafa hira ita da Farida. Ganin ya shigo ɗakin ya sa Farida fita. Daidai ta zo wuce shi ya ce, "You should get ready, gobe flight ɗin by 8 ne." Sai a lokacin Batul ta tana tafiyan British, jiki a sanye ta amsa da to. Sama hankalin da bai kwanta ba barin Batul ba, gashi shi ba ma zama yake yi ba. Cikin ɗakin ya ƙaraso ya zauna bakin gadon yana kallon Batul da har idon ta ya ciko, ya ce, "How you feeling now?" Baki ta buɗe za ta yi magana, hawayen da ke tattare idon ta ya shiga gangarowa har ran shi ya zubowansu. Da hanzari ya gyara zaman shi kan gadon ya rungumo ta tare da cewa, "Ya salam Fatima, what is it again? I told you mu zauna a asibitin amma kika yi insisting mu dawo, gashi nan yana damun ki kuma ko?" Ji yayi ta sake lafewa jikin shi, a hankali ta ce, "Does she have to leave tomorrow?" Sai da ya tsaya for some seconds sannan ya gano abin da take nufi. Ajiyar zuciya sauke jin ba ciwon cikin nata ba ne. Ta ɗago kanta ya ce, "School za ta koma, dama mid semester break ta zo." A hankali ta ɗago ta dube shi, "To ni yaushe zaka kai ni gida? I want to go home." Muryar tana rawa ta ƙare magana. Rungumo ta ya sake yi jikin shi yana shafa kanta ce, "Very soon, ko har kin manta deal ɗinmu ne? Ba na ce zan kai ki gida ba da kaina ba in kika haifa min baby?" Nan ta ɗan zumburo baki ta jin ya ambaci babyn shi da ta kau da kanta. Murmushi yayi tare da juyo da kan nata, idon shi kan lips ɗinta ya ce, "I like them when you fought. I miss them so much." Kamin ta ankara kara bacci ya ɗauke ta a jikin shi. Sai wajen 11:30 sai da ya tabbatar ta yi nisa a baccin tukunna ya saka mata temperature ɗin ɗakin. Ya koma Madrid ta tabbatar she is fine sannan ya fita. A falon ƙasa ya tada Farida ta kashe wutan ko ina tana kallon CBS. Ce mata yayi ta koma ɗaki gun Batul sannan ya yi mata sai da safe ya fita akan gobe da safe zai zo ya kai ta airport. Ta zama cikin shiri. Sai da ya shiga mota tukunna ya tuna da wayoyinsa. Missed calls ya gani babu adadi daga mutane daban-daban, amma duk na Ajido ya fi yawa. Dan murza goshin shi ya yi sannan ya igniting motar ya ɗau hanyar gida. Lokacin da ya isa, Ajida na kwance falo ta yi bacci, da alama ta sha kuka ba kaɗan ba, tausayin ta ya ji. Washe gari kamar kullum da ya tashi sallah sai da ya tashi Ajida amma bata tashi ba. Shi kam daga masallaci ɗayan gidan ya wuce. A kicin ya tar da su su biyun duka, Farida har ta shirya. Karasowa ya cikin kicin ɗin yana amsa gaisuwar Farida ya isa inda Batul ke jingine jikin fridge. Yana zuwa ya jawo ta jikin shi ya ɗaura hannun shi kan mararta a hankali. Da sauri ta ɗago ido ta ga ko Farida na kallon su. Ai kuwa ido huɗu suka yi da Farida. Maza ta yi ta ɗauke idonta cike da kunya sannan ta riƙe mashi hannu. Rangafowa daidai wuyanta da murya shagwaɓa da ya sauke mata kasalar gaba ɗaya ce, "Ina duba baby na." Cike da jin kunya a hankali ta ce, "Ya Abu, Farida fa na nan." Kallon Farida ya suna haɗa ido ya sakar mata wani irin kallo. Babu shiri ta bar abin da take yi ta rage wutan stove ɗin ta yi waje da sauri. Tana fita ya juyo da Batul ɗin ya ce mata, "Me zaki ba wa Farida?" Sai lokacin abin ya faɗo mata, ɗago kai ta ce, "Ni ma ban sani ba fa, kawai zan bata ko su bracelet ɗina ko?" Ta tambaye shi. Murmushi ya yi janye hannun shi cikin rigar nata ya kamo ta ya ce, "Mu je ki gani, sai ki duba ki ga in yayi a bata." Babu musu ta bi shi a baya suka fita waje. Farida na ganin fitansu ta koma kicin ta ci gaba da abin da take yi tana murmushi cike da jin daɗin irin zaman bestin nata da yayan nata. Suna shigowa daidai nan Farida ma ta fito riƙe da bowl ɗin oat a hannunta tana jujjuya shi. A nan ya bar Batul ya haura sama. Ba a jima ba ya sauko ya ce su wuce. Cikin 'yan minutes suka isa airport. Sai lokacin Batul ta daɗa tabbatar da tafiyan Farida. Kamar kar su rabu har da ƙwallonta. Ƙoƙarin fitowa ta shiga yi daga motar za ta raka Farida. Ya maza ya riƙo ta yana kallon ce, "Ina zaki je haka?" Zumburo mishi baki ta cike da shagwaɓa ta ce, "Zan raka ta mana." Kai ya girgiza ya ce, "Kina da hankali zaki fita a haka ko mayafi babu? Dubi kayan da ke jikinki." Kallon kanta ta yi daga ko kayanta wando ne jikinta sai jacket iya gwiwa da hood, amma yake faɗa mata wai kada ta fita a haka. Rai ɓace ta koma ta kwanta. Sai Faridan ce ta zagayo ta yi hugging ɗinta don takaici. Kasa magana ta yi sai hawaye ta dinga yi. Shi ya ɗauki jakan tsaraba ne ya raka ta da shi ya ce mata in ji Batul ya ƙara mata da kuɗi masu yawa. Har sai da ya ga ta shiga jirgi sannan ya juya. A mota ya tadda Batul har ta yi kukanta ta gode Allah. Ko sau ɗaya bata kalle shi ba bayan ya dawo, haka ya ƙara shi surutun shi suka isa gida. Yana fakin ta buɗe mota ta fita a guje. Shi ma a gujen shi ma ya bi ta don har ran shi yake jin gudun nata, sannan gashi ba lafiya ne da ita isasshe ba. Daidai ta kai kafanta kan fifth staircase ta cin mata wani razanannen ƙara ta saki da ya sa ta durƙushewa ƙasa. Binta ya kamo ta jikin shi yana mata irin kallo ce, "Fatima, ban hana ki tsalle ba? Baki da hankali ko? Next time you try the street I will slap you." Gaba ɗaya bata san ma me yake faɗi ba, sai rufe hannu da take. Kuka sosai ta shiga yi tana kiran sunan anti tana riƙe da cikin ta. Ruɗewa ya ganin da gaske take, ya ɗago ta ce, "Batul, talk to me, cikin ne?" A hankali ta shiga kiɗa mishi kai a wahalce, duk ya rasa me ma zai yi dan duk ya ruɗe. Cak ya ɗauke ta suka yi asibiti. Ikon Allah ne kawai ya kai su lafiya don bai san irin direban ɗin da ya ba. Likitocin this time ma cikin gaggawa suka amshe ta, sai kukan wahala take tana kiran sunan anti. Har likitocin na kan Batul sun kasa gano ina matsalar take, gashi duk wani taimako da za su yi sun mata shi amma babu wani ci gaba. Abu kam tsayawa ya kawai yayi yana kallon su, ya kasa cewa komai kamar shi ke ciwon, har faɗawa ya daga yini ɗaya. Sai ƙarfe 8 da wani abu na daren bacci ya ɗauke ta, shi ma sai juye-juye take. Abu Turab da ke zaune gefen ta ya tsura mata ido cike da tausayin ta. Ganin yana ta wani rami daga safen zuwa dare, miƙewa ya da ƙyar ya nufi ofis ɗin likita. Nan ya shaida ma likita in dai cikin zai bada matsala kawai a cire sa. Ficewa daga ofis ɗin ya nufi gida kafin ya tashi don ɗauko wayarsa. Aji tana zaune falo kamar ko da yaushe. Yau dai sai ya gaya mata ma'anar fita da yake da asuba da ba ko sallama babu, ba za kuma ta ƙara ganin sa ba sai dare. Binsa da kallo ta yi, ganin ko kallon sa bai yi ba ya haura sama. Miƙewa ta ta bayan sa, zaune ta same sa gefen gado da ganin sa. "Me ya faru, babe? What's wrong?" Riƙe kansa ya bai ce komai ba. Ta ɗago kansa ta ce, "Talk to me mana, me ya faru?" Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Batul." Ji ta yi kamar ya soka mata mashi. Lokaci ɗaya zuciyar ta ya shiga ta farfasa, ta dake ta ce, "What about her?" Cike da confusion ya ce, "I just don't know, tana asibiti." Wani farin ciki ya lulluɓe Ajida, sai dai cike da damuwa kamar gaske ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Miƙewa ya yi da ƙyar wayarsa zai fita, ta ce, "Please, zan bi ka mu je in duba ta." Bai tanka ta bai fita. Ta miƙe cike da murna ta ɗau hijab ta sa ta bi bayansa. Da sauri har ta shiga motar, bai ce mata komai ba ya tara suka kama hanyar asibitin. Ba ƙaramin tashi hankalin shi ya kuma yi ba ganin likitoci a kanta. Su Ajida kamar na kirki ta dinga kwantar masa da hankali wai she will be fine. Likitocin da na fita ya shiga, Ajida na biye da shi a baya. Rungume sai ta kankame sa tana kiran sunansa cikin kuka a rikice ce, "Don't worry Fatima, za a cire bebin ki huta kin ji." Girgiza musu kai kawai take tana kuka sosai. Ajida ta zauna gefenta tana mata sannu. Rike hannunta Batul sai ta faɗa kanta ta ce, "Wayyo, mutuwa zan yi, anti ki taimake ni, ciki na." Shiru Ajida ta yi tana kallon ta, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi jin ta ambaci mutuwa. A hankali Aji ta shiga girgiza kai, da ƙyar ta ce, "No, ba za ki mutu ba, Allah zai baki lafiya kin ji." Abu Turab da ya gama ruɗewa can abin da ta ce riƙe hannun ta ce, "No, no, ba za ki mutu ba Fatima, don't worry, za a cire bebin ki huta. Ba na so kuma za a cire son kin ji, kar ki kuma cewa za ki mutu please." Ko kaɗan Batul bata san abin da suke cewa ba. Don ita kaɗai ta san abin da take ji a lokacin. Ta wani irin ƙara da ya kuma ruɗar da Abu Turab da Ajida. Ta ce, "Don Allah anti ki ce ya kai ni gun anti na, na san mutuwa zan yi, wayyo ciki na." Abu Turab ya rungume ta a rikice ya ce, "Stop this Fatima, ki daina kiran mutuwa please." Hawaye ne ya ciko idon sai ce, "No, ba za ki mutu ba wife, ba za ki mutu ba." Ajida duk jikinta ya sanyi, ita ma ta shiga hawayen. A hankali ta ce, "Ba za ki mutu ba, Allah zai baki lafiya." Miƙewa ta yi da ƙyar ta fice daga ɗakin, ta fita nesa da ba tsallaye. Mom ɗinta ta shiga kira, bugu uku aka ɗaga. Ɓangaren mom ta ce, "Yawa 'yar gari, dama yanzu nake ƙoƙarin kiran ki, ya ake ciki, kin ga alamar?" A sanye Ajiye ta katse ta ce, "Mom, kin san me, don Allah ki ce a dakatar da aikin nan tukun." Cike da mamaki mom ta ce, "A dakatar da aiki saboda me?" Da ƙyar Aji da muryar ta na rawa ta ce, "Mom, kin ga fa ƙila mutuwa za ta yi kuma." Sai ta fashe da kuka ta ce, "Mom, ni duk ni dai a dakata tukunna." Wai uban wani uban ashar mom ta kunduma mata. A fusace ta ce, "Shegiya sallamammiya, kin san nawa na kashe yar abu kaza kaza, a dakatar da aiki?" Wani irin zagi mom ta kuma kundumo mata da har sai da ya tsorata ta. Fusace ta duro daga kan gadon take cike da masifa ta ce, "Ke kin san me kike cewa? To kin yi kaɗan Aji, da a zuri'ar mu babu wacce ta saba ta taɓa zama da kishiya, ba za kuma a fara akan yar ciki na ba. Aliyu naki ne ke ɗaya dan ubanki." Aji ta cikin kuka ta ce, "Mom, ni fa ban ce zan zauna da ita ba, kawai dai bana son ta mutu ne." Fusata mom ta sake yi har wani gumin masifa ke tsatsafo mata a goshi. Rai a ɓace ta ce, "Ke dan ubanki fita ido na, kina ji? Shegiyar yarinya da bata san abin da take yi ba, wacce ta zauna da kishiya, me ma za a yi da zama da kishiya? Allah bai ɗaura mana ba, ke ma kuma baki zama da ita. Ita da ke gantalalliyar kishiya ma har aka munafurce ki aka yi komai, shine kike tausayin ta? In dai ni na haife ki kika kuma tausayin yarinyar nan, sai na tsine miki. Don haka in zaki da hankalinki tun wuri ki dawo, kin san inda dare miki, wawayar yarinya kawai. Kanwan uwarki ce yarinyar da zaki ce mutuwa za ta yi, ko kuma in ta mutun asara ne da ke mutuwa kuma kamar ta yi shi ta ga ita kamar ta yi shi Kamar ta yi shi daga ita har shegen da ke cikin ta. Ka ji mun wahalalliya mara wayo, to kin yi kaɗan, yanzu ma shiri nake zan koma ƙauyen don ba a gama aikin ba. Aji ta fashe da kuka sosai ta ce, "Allah mom, ni ba ruwana, kar ta je ta mutu." Wani razanannen tsawa mom ta daka mata, ta dinga kunduma mata ashar. Ta ce Aji da ta katse wayar ta jingina da bango, hawaye na sauko mata, da ƙyar ta ja kafa ta koma ward ɗin. Hankalin ta ya kuma tashi ganin halin da Batul ke ciki, likitoci biyu a kanta. Ƙarasowa ta yi da sauri ta zauna kusa da ita jin abin da take cewa, ta riƙe hannunta, hawaye na sauko mata ta ce, "Ba za ki mutu ba, sai lokacin ki yayi Abu lokacin." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.